وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يصلي على بعيره وقال: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يفعله. عن أنس رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: حرمت علي النار وأنا أصلي.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci na Asabar, yau 17 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan 8 miladiya ta 2016. A wannan majalisi wanda muke karanta littafin nan mai suna at-tajrid as-sarih li ahadith al-jami' as-sahih, wallafar Ahmad ibn Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 175 a wannan littafi, wanda kuma littafi ne kamar da muka sani ya tattari hadisai ne daga cikin hadisin aljami'u sahih na al-imam al-bukhari rahimahullahu ta'ala. Malam ya ce an ibn Umar radiyallahu anhuma annahu kana yusalli ila ba'irihi wa qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaf'alu. An karbo wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da shi, shi da mahaifinsa. Annahu kana yusalli, shi Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin sallah ila ba'irihi, yana mai fuskantar raƙuminsa. Wa qala, ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaf'alu, na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama yana aikata hakan. Hadisi na biyu shine hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم عرضت علي النار وأنا أصلي. An karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce an bujuro mun da wuta wa ana usalli, alhalin ina sallah. Hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabus Salah, babu salati fi mawadi'il ibil, ƙarƙashin babin da yayi yake magana akan sallah a guraren da ake wato ɗaure a raƙuma. Ya rawaito shi a wannan babi ta hanyar Sulaiman ibn Hayyan daga Ubaidullahi al-Umari, shi kuma daga Nafi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Hakanan Imam al-Bukhari ya sake fitar da shi a cikin Kitabus Salah, bab as-salah ila ar-rahilati wal ba'iri wash-shajarati war-rahli, ƙarƙashin babin da yayi magana akan mutum yayi sallah yana mai fuskantar abin hawansa, ko yana mai fuskantar raƙuminsa, ko yana mai fuskantar wata itaciya, ko kuma yana mai fuskantar siddi na abin hawansa. Imam Muslim shi ma ya fitar da shi a cikin Kitabus Salah, babu salati ila rahila, babin da ya yi magana akan sallah ana fuskantar abin hawa.
Wato an sanya abin hawa a matsayin alƙibla ko sutura. Ya fitar da shi ta hanyar Mu'tamir ibn Sulaiman daga Ubaidullahi al'Umari daga Nafi daga Abdullahi dan Umar. Akwai ruwayar Sharik ibn Abdullahi al-Qadi da ya ruwaito daga Ubaidullahi, shi ma daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya yi haka kuma ya ce haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi. Amma akwai ruwayar Abdullahi bin Numair da Muhammad ibn Ubaid sun ruwaito hadisin daga Ubaidullahi al-Umari daga Nafi daga Abdullahi dan Umar cewa ya kasance yana aikata haka, amma ba su jingina aikinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, wanda wannan shine ake kira mawqufi. Wato wasu daga cikin masu ruwaya guda biyu sun ruwaito wannan hadisi, su ne Abdullahi bin Numair da kuma Muhammad ibn Ubaid, sun ruwaito wannan hadisi da shi kansa wannan isnadi, amma sun takaita aikin akan Abdullahi dan Umar ba tare da jingina shi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Kaga wannan ya saba da ruwayoyin da Imam al-Bukhari da Muslim suka kawo. Ad-Daraqutni ya fi karkata zuwa ga rinjayar da ruwayar mawqufa, wato cewa aikin Abdullahi dan Umar ne ba tare da jingina aikin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Amma abin da Imam al-Bukhari da Muslim tasarrufinsu yana nuna mana cewa su a gurinsu wannan hadisi ne marfu'i, wato Abdullahi dan Umar yayi ne saboda ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aikata haka, domin wannan ita ce ruwayar thiqat, amintattun malamai da suka rawaito hadisin daga Ubaidillah ibn Abdullahi al-Umari, dukkaninsu sun kawo shi daga aikin Abdullahi dan Umar, shi kuma yana jingina aikinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A wannan hadisi idan muka duba za mu ga nassi ne karara da yake nuna halaccin mutum ya yi sallah yana fuskantar raƙumi, wato ya zama na kamar ya yi sutura da raƙuminsa. Ibn al-Munzir a cikin littafinsa al-Awsat ya kawo daga cikin sahabbai waɗanda suke sallah sukan gicciye abin hawansu, wato raƙuminsu, su yi sallah suna fuskantarsa. Ya kawo cewa daga cikin masu yin haka akwai Abdullahi dan Umar kamar yadda yake cikin wannan hadisi, akwai Anas ibn Malik, kuma wannan shine ra'ayin Malik ibn Anas imamu darul hijra da kuma al-Auza'i. Daga cikin waɗanda aka ruwaito cewa suna yin sutura yayin sallarsu da raƙumi akwai Suwaid ibn Ghafla, cikin tabi'ai akwai Al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, akwai Ata ibn Abi Rabah, akwai Al-Qasim ibn Muhammad, akwai Salim dan Abdullahi ibn Umar. Al-Hasan al-Basri yana cewa yin haka babu laifi. Ibn Abdul Barr yana cewa bai san akwai ma saɓani tsakanin malamai bisa ga halaccin yin haka ba. Al-Buwaiti, almajirin Imam Shafi'i, ya nakalto magana daga Imam Shafi'i inda yake cewa wala yasturu bimra'atin wala dabba, cewa Shafi'i ya ce mutum ba zai yi sutura da mace ba kuma ba zai yi sutura da dabba ba. Kaga wannan magana ta saba wa maganganun waɗancan malamai ko waɗancan tabi'ai da muka ambata. Yayin da Imamun Nawawi a cikin littafinsa Al-Majmu' ya kawo maganar da Al-Buwaiti ya nakalto ta daga imaminsa al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, sai ya yi ta'aliki akan wannan maganar. Imamun Nawawi yake cewa maganar ba za a yi sallah a yi sutura da mace ba, ya ce wannan zahiri ce, wato kamar ya goyi bayan wannan, ya ce domin tana yiwa ta ɗauke masa hankali yayin da zai sa ta a matsayin suturarsa tana gabansa yana sallah, tana yiwa ta ɗauke masa hankali. Ya ce amma maganar dabba wannan akwai hadisi a cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu cewa kana ya'ridu rahilatahu fa yusalli ilaiha. Shine wannan hadisin namu, yakan gicce abin hawansa kuma yayi sallah yana mai fuskantar wannan abin hawa. Imam al-Bukhari ya ce, Imam al-Bukhari ya ƙara a cikin ruwayarsa ya ce wa kana Ibn Umar yaf'alu, Kuma Ibn Umar ya kasance shi ma yana yin haka. A nan ne Imamu Shafi'i sai ya ce wala Imamu Nawawi sai ya ce wala alla Shafi'i lam yablughu hadha alhadith. Tana yi wa Shafi'i yayi waccan magana saboda hadisin wannan na Abdullahi dan Umar bai isa gare shi ba, wato bai kai gare shi ba, dan da ya samu wannan hadisin to bai kamata ya ce mutum ba zai yi sutura da dabba ba. Ya ce wa huwa hadithun sahihun la mu'arida lah, kuma hadisin Abdullahi dan Umar hadisi ne ingantacce, sannan babu wani hadisin da ya ci karo da shi. Ya ce fa ya ta'ayyanu al'amalu bihi, don haka ya zama wajibi a yi aiki da shi, in ji Imamun Nawawi. Ya ƙara da cewa musamman ma Imamu Shafi'i ya yi mana wasiya rahimahullahu ta'ala cewa iza sahha al-hadithu fa huwa mazhabuhu, idan har hadisi ya inganta to shine mazhabarsa. Wannan ita ce maganar Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala yayin da ya nakalto maganar da aka jingina wa imaminsa, imamin mazhabarsa shine Imamu Shafi'i, cewa ba za a yi sutura da dabba ba. Sai ya ce akwai hadisi a cikin sahihaini kuma hadisin ƙarara ya nuna halacci. Sai kuma ya nema wa imam ɗinsa uzuri, shine Imamu Shafi'i, sai ya nema masa uzuri cewa wala Allah hadisin bai kai gare shi ba, domin ba sharaɗi ba ne kowane hadisi ya kasance ya kai ga kowane malami, wani zai kai gare shi wani kuma zai kai gare shi ba. Imamu Shafi'i shi kansa a cikin littafin sa Risala yana cewa babu wani mutum da zai iya kewayewa iliminsa ya kewaye da sunnar Annabi gaba ɗaya. Idan a cikin sahabbai ana samun wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓuya ga barin wani sahabi, to kaga babu kuma wani wanda zai zo daga bayan su kuma yayi da'awar cewa ya kewaye sanin kowace sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka zai iya samun wata sunna wacce bata kai gare shi ba. To saboda haka sai yayi wa malaminsa, imam ɗinsa, al-Imam Shafi'i uzuri da cewa la'alla al-haditha lam yablughu. Sannan kuma sai ya kawo wata kafa har ila yau wacce za ka iya cewa wacce yake ganin za ka ma iya bugar ƙirji ka ce wannan maganar duk da ta saba wa Imamu Shafi'i, ta saba wa maganar Imamu Shafi'i, ita ce mazhabarsa, ita ce mazhabarsa, saboda ya ce idan sahha al-hadith fa huwa mazhabi, yayin da hadisi ya inganta to wannan hadisin shine mazhabata. To wannan ita ce maganar malamai masu ido, malamai da suka san girman sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke kimanta ta, suke darajta ta, ba sa gicciye maganar wani domin su kawar da maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko su tare maganar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ba sa fifita maganar imam din mazhabar su akan maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, matuƙar wannan hadisi ne da ya inganta kuma ya zama na nassi a cikin mas'ala. Duka malamai waɗanda suke magabata wannan ita ce hanyar su. Kaga Imamun Nawawi rahmatullahi ta'ala alaihi bai tsaya kawai ya kafe akan cewa kawai dole a ɗauki maganar Imamu Shafi'i, ai ya fi mu ilimi kuma ai ya san ma hadisin. Ka san jahilai a cikin mu abin da suke faɗa ko ake faɗa musu kenan, kuma wasu da suke tutiyar ilimi alhalin sun yi hannun riga tsakaninsu da ilimi, haka ga suna cewa ai shi ma ya san hadisi. To kaga a nan ba uzuri ya nema masa ba, tuhumar sama yake yi. Ma'ana ya san hadisin amma ya ƙetare shi, ya yi fatawarsa da ta saba wa hadisin. Kaga a nan babu girmamawa. Magana da Imamu Nawawi ita ce girmamawa, ita ce girmamawa, ita ce kuma nema wa shi imam ɗin hanzari, wanda akan wannan ne al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya gina littafin Raf'ul Malam an al-a'immatul a'lam. Farkon wannan magana ta Imam Nawawi yana cewa amma qawluhu fil mar'ati fa zahir, maganar cewa ba za a yi sutura da mace ba wannan zahiri ne, ya ce saboda za ta shagaltar da shi mai sallah. To wannan abin da Imam Nawawi ya ɗauka a matsayin zahiri wanda ya hana a yi sutura da mace, shi ma ya ci karo da abin da ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yana sallah wa Aisha mu'taridatun bayna yadayhi, Aisha na kwance a gabansa, idan ya zo zai yi sujjada ma sai ta janye kafafuwanta sannan ya sujjada, sannan kuma ainihin ta Ta dawo da su ya ci gaba da sallah. To kaga wannan ya nuna shi ma wani ɓangare na maganarsa ya ci karo, kamar yadda yake cewa wani ɓangare na maganar imaminsa Imamu Shafi'i ya ci karo da hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, shi ma wani ɓangare na maganarsa ya ci karo da hadisin Imam Bukhari da Muslim, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. To wannan hukuncin na cewa za a iya yin sutura da raƙumi kamar togaciya ce aka samu daga hani da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na hana sallah a maɗauran raƙuma, wato garken raƙuma ko inda ake ɗaure raƙuma. Domin hadisai da dama sun zo waɗanda suka yi magana akan cewa baya halatta mutum ya yi sallah a garken da ake ɗaure raƙuma kuma tattararsu kuma ɗaurarsu. Akwai hadisin Imam Muslim da ya rawaito daga Jabir ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce: ana tawadda'u a atawadda'u min luhumil ghanam? Qala: in shi'ta fatawadda wa in shi'ta fala tatawadda. Qala: a atawadda'u min luhumil ibil? Qala: na'am, tawadda min luhumil ibil. Qala: usalli fi marabid al-ghanam? Qala: na'am. Qala: usalli fi mabarik al-ibil? Qala: la. Hadithin Jabir ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce da shi: za mu yi alwala don mun ci naman ƙananan dabbobi, wato ci ƙananan alghanam, ƙananan dabbobi, al-da'an wal ma'iz, su ne ake kira alghanam, tumaki da awaki. Kala, Annabi ya ce: in shi'ta fatawadda wa in shi'ta fala tatawadda. In ka ga dama ka yi alwala, in ka ga dama ka sake alwala. Sai ya sake tambaye shi: a tawadda'u min luhumil ibil? In na ci naman raƙuma fa, in sake alwala? Annabi ya ce: na'am, tawadda, eh, ka sake alwala, min luhumil ibil, in ka ci naman raƙuma. Kala, sai ya sake tambaye shi: usalli fi marabidil ghanam? Na iya yin sallah a garken dabbobi da ake ɗaure su? Kala: na'am. Annabi ya ce: eh, kana iya kai sallah a nan. Kala: usalli fi mabarikil ibil? Na iya sallah gurin kwanan kwanciyar raƙuma? Kala: la. Sai ya ce a'a. Wani hadisi zahiri ya bambance tsakanin ƙananan dabbobi da kuma raƙuma, inda aka halatta mutum ya yi sallah da alwalarsa ko da ya ci naman ƙaramar dabba, amma idan ya ci naman raƙumi to ya sake alwala. Hakanan aka halatta masa yin sallah a garken da ake ɗaura ƙananan dabbobi, sannan aka hana masa yin sallah a gurin da ake ajiye raƙuma. Hakanan akwai hadisin Imam Ahmad da Tirmizi da Ibn Majah da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban, duk sun ruwaito shi daga Muhammad ibn Sirin, shi kuma daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: sallu fi marabidil ghanam wa la tusallu fi a'tanil ibil. Ku yi sallah a gurin ɗaure dabbobi ƙanana, kada ku yi sallah a gurin ɗaure dabbobi, abin nan, a gurin ɗaure raƙuma. Wani hadisi Tirmidhi ya inganta shi, kuma isnadinsa dukkansa siqat ne, duk da an yi saɓani, an samu saɓani ala ibn Sirin fi raf'ihi wa waqfihi. Daraqutni yake cewa wa kana ibn Sirin rubbama waqafa al-marfu. Wani lokaci hadisi marfu'i ne, amma Ibn Sirin sai ya kawo shi mawqufi, kamar yana karkata zuwa ga cewa hadisin marfu'i ne, kuma wancan hadisin da ya gabata hadisi ne da zai goya masa baya, shahid ne gare shi. Hadisi na uku, akwai hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Hibban da Ibn Khuzaima suka ruwaito daga Albara ibn Azib radiyallahu anhu, yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an salati fi mabarikil ibil. An yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya game da sallah a gurin wato zaman raƙuma.
Faqala la tusallu fi mabarik al-ibil fa innaha min ash-shayatin. La tusallu fi mabarik al-ibil fa innaha min ash-shayatin. Kada ku yi sallah a guraren kwanciyar raƙuma domin su suna daga cikin shaidanu. Wani hadisin ya fito maka da illatun nahi, me yasa aka hana? Ba najasa bace, ba najasa, ba dan sana da najasa ba ne. Kaka ɗauka saboda kashinsu ko fitsarinsu, da kashinsu da fitsarinsu ba najasa ba ne. Duk dabbobin da ake cin naman su, to fitsarinsu da kashinsu ba najasa ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta a yi magani da fitsarin raƙumi, kamar yadda mun karanta hadisin Anas, hadithul Uraniyin, mun karanta shi a wannan littafin. Saboda haka wannan hadisin sai yake bayyana maka dalilin da yasa aka ce kakkai sallah a gurin da ake daure abin nan, ake daure, ake abin nan makwancin raƙuma. Ce fa innaha min ash-shayatin, wato fa innaha min ash-shayatin ay ma takunu ma'a ash-shayatin, shaydanu na kasancewa tare da raƙuma, sabanin ƙananan dabbobi. Shi yasa zaka ga masu makiyaya dabbobi sun fi nutsuwa. Annabawa ma kiwon dabbobi suka yi ƙanana, ba kiwon raƙuma ba. Amma za ka ga cewa masu kiwon raƙuma ba su da nutsuwar da take tare da masu kiwon ƙananan dabbobi. Sannan aka tambaye shi har ila wannan ƙarashin hadisin Albara ibn Azib ne, yake cewa sannan aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallam an salati fi marabidil ghanam, cewa za a iya sallah a wuraren ɗaure ƙananan dabbobi. Qala sallu fiha fa innahu baraka, sallu fiha fa innahu baraka, ku yi sallah a wannan guri, da wannan guri akwai albarka a cikinsa. Ibnu Abdulbar yake cewa wannan hadisi na Albara ibn Azib ya ce huwa ahsanu ahadith albab wa aktharuha tawaturan, ahsanu ahadith albab wa aktharuha tawaturan. Magana sana cikin at-Tamhid, sharhin da yawa littafin Muwadda Malik, cewa wannan hadisi shine yafi kyau a cikin hadisan da aka ruwaito a wannan babi, wato babin hana yin sallah a matattarar raƙuma da kuma halatta yin sallah a matattarar ƙananan dabbobi. Ce shine mafi kyau, sannan kuma shine mafi yawan tawaturi, wato shi aka fi samun sa ta hanyoyi daban-daban. Hadisi na huɗu shine hadisin da Ibn Majah da Ibn Hibban suka fitar daga Abdullahi ibn al-Mughaffal radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sallu fi marabid al-ghanam wa la tusallu fi a'tan al-ibil fa innaha khuliqat min ash-shayatin, fa innaha khuliqat min ash-shayatin. Annabi ya ce ku yi sallah a wato garken ƙananan dabbobi, kada ku yi sallah a gurin makwancin raƙuma, fa innaha, saboda su raƙuma, khuliqat, an halicce su, min ash-shayatin, ay min jinsi shayatin. A wata ruwaya daga Imam Ahmad na shi wannan hadisin Abdullahi ibn al-Mughaffal, Imam Ahmad a cikin Musnad ya kawo wata ruwaya da lafazin la tusallu fi atan al-ibil fa innaha min al-jinn khuliqat, ala tarawna uyunaha wa hay'ataha idha nafarat, wa sallu fi murah al-ghanam fa innaha hiya aqrabu min ar-rahmah. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yayi la tusallu fi atan al-ibil, kada ku yi sallah amma ma kwancin raƙuma, fa innaha min al-jinn khuliqat, saboda ga aljanu aka halicce ta. Ala tarawna uyunaha wa hay'ataha idza nafarat, ba kwa kallon yadda idanuwan raƙuma suke da kamannin raƙuma yayin da aka baza masu, yayin da aka firgita su, yadda idan suke canzawa. Ce wa sallu fi murahil ghanam, ku yi sallah amma matattarar mahutar ƙananan dabbobi, fa innaha hiya aqrabu min ar-rahma, domin sun fi kusa da rahma. To wani hadisi shi ma yana fito maka da illa, wato sababin da yasa aka hana yin sallah a matattarar raƙuma. Ibnu Abdul Barr a cikin Tamhid yake cewa Wannan hadisi rawahu an al-Hasan 15 rajulan. Wato Hasan shi ruwaito hadisin daga Abdullahi ibn Mughaffal, yana nufin al-Hasan al-Basri. To wajen mazaje 15 suka ji wannan hadisin a wajensa. Sannan kuma wal Hasan sami'a min Abdullahi ibn Mughaffal, qalahu al-Imam Ahmad. Imam Ahmad ya ce al-Hasan ya ji hadisi daga Abdullahi dan Mughaffal. To wannan su kadai ne hadisan ba, akwai hadisin Uqba ibn Amir da kyakkyawan sanadi wanda Imam Ahmad ya ruwaito, shi ma yana wannan batu irin wanda wannan hadisai suke yi. Haka na Imam Ahmad ya ruwaito hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda shi ma yana ɗauke da wannan ma'ana. To amma me ake nufi da a'tanul ibil? Me ake nufi da matattarin raƙuma ko matsuguninsu ko makwancinsu? Malamai suna da tafsiri guda uku da suka yi wa a'tanul ibil. Tafsiri na farko su ne malaman da suka ce a'tanul ibil, matattarar raƙuma, shine inda suke tattaruwa bayan sun je an kai su sun sha ruwa, inda za su dawo kuma su kwanta. Bayan an fita da su sun je sun sha ruwa, inda za a dawo da su su kwanta ko su haɗu a gurin, nan ne ake kira a'tanul ibil ko atanul ibil. Suka ce wannan shine tafsirin da da yawa daga cikin malaman lugha suka yi wa kalmar atan, kuma shine tafsirin al-Imam Malik da Shafi'i rahmatullahi ta'ala alaihima, kamar yadda yake cikin Mudawwana ta Imam Malik da kuma littafin Ibn Rajab na Fathul Bari. Tafsiri na biyu shine mabarikuha mutlaqan, duk inda raƙuma. Tafsiri na biyu shine malaman da suka ce duk inda raƙuma suke tsugunawa, sawa'un ba wai matattarar su bayan an kai su sun sha ruwa ba, duk inda za su zo su tsuguna, to wannan gurin ya zama mabarikul ibil, ya zama ma'atinul ibil. Amma magana ta uku shine ma tuqimu fihi wa ta'wi ilai, gurin da kamar garken su inda nan suke, in kuma sun fita nan za su dawo. Kaga kenan a bisa wannan tafsiri na uku, inda a ce mutum makiyayi ya fita da raƙuman su ya kai suka sha ruwa, suka zo gindin wata itaciya suka kwanta suna hutawa, baya daga cikin wuraren, sai in ya dawo da su garken su wanda a nan ne gurin kwanan su yake. To amma magana sahihiya shine ana nufin dukkan wani guri da ake tattara raƙuma, sawa'un gurin an kewaye shi, an masa katanga, an zagaye shi da bulo, ko an zagaye shi da gini, ko an zagaye ko ba a zagaye shi ba, a buɗe yake, in dai a nan ne ake tattara, nan ne matattararsu, nan ne mahaɗarsu, to ya shiga ciki. Haka nan gurin da idan aka kai su suka sha ruwa ake kawo su su zo su huta a gurin, shi ma yana ciki, shi ma yana ciki. Banda gurin da kawai tafiya ce ta zo ya dan tsaya ya huta ya wuce, wannan ba a kiran shi ma'atinul ibil. Amma gurin da ya saba duk sanda ya kai suka sha ruwa kafin a dawo gida kuma zai tattara su a wani guri, to wani ya zama ma'atinul ibil. Haka nan gurin da yake aje su a gidansa, a garken su a gidansa, nan ma shi ma sunan shi ma'atinul ibil. Don haka hukuncin ya ƙunshi wannan. Saboda haka idan dai har raƙuma sun saba su zauna a guri, ko da ba nan ne matabbatar su ba, to sunan shi ma'atinul ibil. Da haka kaga gurin da a tafiya ne kawai suka dan huta suka wuce, wannan ba a kiran shi ma'atinul ibil, kuma ba za a karhanta yin sallah a wannan guri ba. To wani hadisi na Abdullahi dan Umar togaciya ce aka samu na wannan hanin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a waɗannan hadisai, cewa to wannan bai hana dan mutum yana kan abin, yana kan raƙuminsa ba, ya zo yin sallah ya gicce raƙuminsa don ya zama sutura, wannan baya shiga cikin ƙarƙashin hani. Wannan shine manufar da ta sa Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi. Hadisi na biyu shine hadisin Anas, hadisin Anas ibn Malik wanda muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayya an-naru wa ana usalli, an bujuro min da wuta alhalin ina sallah. Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaq, wato ba tare da ambatan farkon isnadinsa ba, a cikin kitabus salah A ƙarƙashin babu man salla wa qaddamuhu tannurun aw narun aw shay'un mimma yu'bad fa arada Allah bi fa arada bihi Allah. Ƙarƙashin babin da yake magana akan hukuncin wanda ya yi sallah a gabansa akwai tanderu na suyar waina ko kuma wuta ko kuma wani abin da ake bauta ba Allah ba, amma shi Allah ya nufa da sallarsa, to ya halatta yin haka ko bai halatta ba? To ƙarƙashin wannan babin Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi, amma bai koro isnadinsa ba. Ya kawo shi a cikin, ya kawo shi da tsawonsa a wani hadisi a wani guri daban wanda zai zo mana insha Allah. A ƙarshen wannan yake cewa, a cikinsa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi sallah azhar lokacin da rana ta yi zawali, sannan sai ya hau mimbari ya ambaci al'amuran tashin alkiyama, sannan sai ya ce man ahabba an yas'ala an shay'in falyas'al, wanda duk yake son yin tambaya to yayi tambaya. Hadisin zai zo mana nan gaba insha Allah. A ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce uridat alayya aljannatu wan nar, an bujuro min da aljanna, an bujuro min da wuta, anifan ɗazun nan, fi urdi hadha al-aha'it, a faɗin wannan katan abin nan garu. Falam araka sharri, falam araka alkhairi wa shar, ban taba ganin alkhairi da sharri irin na yau ba. Wato an nuna mun aljanna, an nuna mun wuta kamar majigi a cikin faɗin wannan garin da yake na masallaci a gabana. Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi cikakkensa a cikin kitabu mawaqitis salah a ƙarƙashin babu waqtu dhuhri inda zawal, wato lokacin sallar azhar yayin da rana ta yi zawali. Hakanan ya fitar da shi a cikin kitabul i'tisam, kitabul i'tisam bil kitabi was sunnah, a ƙarƙashin babu ma yukrahu min kathrati su'al, babin abin da ake karhantawa ake nuna ƙi na yawan tambayoyi. Sannan ya fitar da wani sashin sa a kitabul ilm wanda ya gabata. Hakanan ya fitar da shi da ma'anarsa daga hadisin Qatada daga Anas a kitabul fitan, amma a can babu batun cewa hakan ta faru a sallah ne. Hakanan a cikin hadisin Zuhri da hadisin Qatada daga Anas da cewa an bujuro wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna da wuta, a shi ma a hadisin su ba a kawo cewa a cikin sallah ba ne. Hakanan Imam al-Bukhari ya fitar da shi wannan hadisi a babu raf'il basari, babu basari ila al-imam fi salah, babin da yake magana akan mutum zai iya daga kansa ya kalli liman yayin da yake cikin sallah. Wannan dan yayi ishara zuwa ga raunin hadisin da yake cewa za ka kalli inda kake sujjada, cewa to za ka iya kallon liman yayin da ake sallah. Ya kawo shi ta hanyar Fulayh ibn Sulaiman daga Hilal ibn Ali daga Anas yake cewa sallalana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana sallah. Thumma raqa al-minbar, bayan gama sallah sai ya hau minbari, fa ashara bi yadihi qibala qiblati al-masjid, sai ya nuna alqiblar masallaci da yatsansa da hannunsa, sai ya ce laqad ra'aytu al-an منذ صليت لكم الصلاة الجنة والنار ممثلتين في قبلة هذا الجدار. Yake cewa tun lokacin da na gama muku sallah na hango wuta, na gano, na ga wuta da na ga aljanna da wuta, an wato kwatanta mun su a alƙiblar wannan garu. Falam ara kal yawmi fil khairi wash sharri, ban taba ganin alkhairi irin na yau ba, ban taba ganin sharri irin na yau ba. Ya faɗi haka har sau uku. Falam ara kal yawmi fil khairi wash sharri, falam ara kal yawmi fil khairi wash sharri. Imam Muslim ya fitar da hadisin Abdul Malik ibn Abi Sulaiman Daga Ata, shi kuma daga Jabir. Jabir yake cewa rana ta yi kusufi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Jabir ya ambaci hadisi ne mai tsawo, a ciki Jabir ya ambaci sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da hudubar da ya bayan sallah. A cikin hudubar yake cewa: ma min shay'in tu'adunahu illa qad ra'aytuhu fi salati hadhihi. Babu wani abin da ake muku alkawari da shi, wato na aljanna ko na wuta ko na tashin alkiyama, face na gan shi a wannan sallatawa. Wannan sallah ta khusufi, ba sallah ta azhar ba. Wancan hadisin da ya gabata sallar azhar, wannan sallah ta khusufi ce. Babu wani abin da ban gan shi ba a cikin sallar nan tawa wanda ake muku alkawari da shi. Laqad ji'a bin nar, kuma hakika an zo da wuta. Ce wa zalika hina ra'aytumuni ta'akhartu, shine lokacin da kuka ga na dan ja da baya, makhafata an yusibani min lafhiha, dan tsoron kada harshen wutar ya shafe ni. Ya ambaci hadisin, hadisi ne mai tsawo. Menene maksudin Imam al-Bukhari na kawo mana wannan hadisin a ƙarƙashin babin da ya kirawo wanda ya yi sallah a gabansa akwai tanderu ko wuta ko wani abin da ake bautawa ba Allah ba, amma shi Allah ya nufa da sallarsa? Ibn Rajab cikin Fathul Bari yake cewa maksudin Imam al-Bukhari a wannan babin shine wanda ya yi sallah dan Allah mai girma da buwaya, yayin da a gabansa akwai wani abu min jinsi ma da min dunillah, wani abin da an taɓa bauta masa ko ma ana bauta masa ba Allah ba, kamar wuta ko tanderu ko wani abu, fa inna salatahu sahihatun, sallasa tayi, duk da cewa gashi a gabansa abin da yake gabansa wani abu ne wanda an taɓa bautarsa ko ana bautarsa kamar wuta, to sallarsa ta yi. Yace wannan shine maqsudin Imam al-Bukhari na bijiro da wannan hadisin anan. Wa zahiru kalamihi annahu la yukrahu dhalika aidan. A zahirin, yace zahirin maganar al-Imam al-Bukhari yana nufin yin hakan ma ba makaruhi bane. Akwai kasan akwai tana yiwa a ce sallar tayi amma makaruhi ne. To Ibn Rajab yake cewa zahirin maganar da za mu fahimta ta Imam al-Bukhari, sallar tayi kuma yin hakan ba makaruhi bane. Ibn Battal, littafinsa na sharhin Sahih Bukhari, ƙarƙashin wannan hadisin yake cewa sallah ta ja'izatun ila kulli shay, ta halatta kayi ta kana fuskantar kowane irin abu, idza lam yaqsid as-salata ilai, idan mutum ba yayi dan wannan abun ba, ba shi yake fuskanta ba, wa qasada biha Allah ta'ala, yayi ne yana nufin Allah ta'ala, wasu sujuda liwajhihi khalisan, kuma yana sujjada ga Allah ne shi kadai tare da ikhlasi ba tare da niyyar shirka ba. Ce wala yadurruhu istiqbalu shay'in min al-ma'budati wa ghayriha, dan ya fuskanci wani abin da ake bauta ba Allah ba, yayi wannan sallar wacce yayi ta dan Allah, to wannan ba zai cutar da shi ba. Kama lam yadurra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ra'ahu fi qiblatihi min an-nar, kamar yadda wutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganin ta alƙiblar sa bata cutar masa da sallarsa ba. Ya kawo maganar Ashhab a cikin littafin Majmu' inda yake cewa in salla ila qiblatin fiha tamathila lam yu'id wa huwa makruh, inda zai yi sallah a alƙiblar da akwai gumaka a jikinta, wato ya fita ya je irin su China ko irin su Japan, inda dai zaka ga manya-manyan gumaka ana bautar su, to sai sallah ta kama shi, ba inda zai sallah sai a gaban wani dan gunki. Ba ma sai ka je China ba, har ƙasashen mu na musulmi zaka ga irin iya ɗin nan, ka ga nan wani gunkin wani abu, nan ka ga gunkin tsuntsu, nan ka ga na mace nan, a ce kuma ka rasa inda za ka yi sallah sai inda wani gunki yake. To Ashab yake cewa in yayi sallah irin nan to sallarsa ta yi, amma ya yi makaruhi. Ibn Rajab ke cewa an yi hujja da wannan hadisi, ko in ce Imam al-Bukhari ya yi hujja da hadisin Anas ibn Malik na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah an bujuro masa da wuta, akan cewa ya halatta mutum ya sanya wuta ta zama idan ya yi sallah yana fuskantar wuta, wannan baya bata sallarsa. Shi wannan shine dalilin da yasa Imam al-Bukhari ya kawo hadisin. Yace amma akwai abin dubawa a cikin wannan dalili, ta kafa hujja da wannan hadisi, yace akwai abin dubawa. Al-Ismaili daga cikin malaman hadisi yake cewa abinda Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na wuta a yayin da yake wannan sallah ba zai zama daidai da wutar da mutum zai fuskance ta yayi sallah ba, alhalin wasu na bauta mata. Yace kuma ba za a daidaita hukuncin abin da aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba don ya ba da labarin, ya ba wa sahabbansa ko al'ummarsa labarin abin da aka nuna masa, ba zai zama daidai da hukuncin wanda zai sallah da irin wannan abu a gabansa ba, ko kuma ya gan shi a gabansa a tsaye ya je ya sa shi a matsayin alƙibla ya sallah a nan. Wato ba zai zama hukuncinsa daidai da wanda zai sanya irin wannan abu, wato ya kawo wuta a gabansa ya sa ya yi sallah yana fuskantar ta, ko kuma a'a ya zo ya samu wani abu irin wannan a tsaye ya yi sallah yana fuskantar sa. Wato anan al-Ismaili yana ishara ne zuwa ga bambance-bambancen da ke tsakanin wannan, tsakanin abin da aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallarsa na wuta da kuma mutumin da zai sanya wuta a gabansa ya yi sallah, ko kuma ya fuskanci inda wuta take ya yi sallah. Yace akwai bambanci. Yace saboda wanda ya ce makaruhi ne mutum ya yi sallah yana fuskantar wuta ko yana fuskantar tanderu ko murhu, ya karhanta wa mai sallah haka ne yayin da ya yi da gangan. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bujuro masa aka yi, ba wai shi ya yi da gangan ba. Kaga bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu, abinda aka karhanta shine fuskantar wutar duniya, domin ita ce aka bautawa ba Allah ba. Amma wutar jahannama wannan gida ne na yi wa kafirai uquba, don haka ba kamar wutar duniya take ba. Shi kaga nan ma bambanci ne na biyu. Ce bambanci na uku, abinda aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama al'amari ne na gaibu, al'amari ne na gaibu wanda hukunce-hukuncen duniya, hukunce-hukuncen al'amuran duniya ba sa rataya da wannan. Hukunce-hukuncen al'amuran duniya ba sa rataya da gaibu. Gaibu wani fage ne mai zaman kansa. Shi yasa aka ce yayin da Annabi sallallahu, yayin da Jibril alayhi salam ya tsaga zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yadda ya zo a hadisi, ya tsaga kirjinsa, ya fito da zuciyarsa, ya wanke zuciyar, sai ya sa ta a cikin tasa ta me? Tasa ta me? Ta zinari. To wannan zai sa ka ce yana wannan hadisi yana nuna halaccin wani ya yi amfani da tasar zinari shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana amfani da kwanuka ko tasa ko wasu kofuna na zinari. To wani ba zai ɗauko wancan abun ba da ya faru wanda ba shi da alaƙa da al'amuran duniya ya yi hujja da shi. Ce to irin wannan ne shi ma wannan na bujurowa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wuta. Shi yasa Ibn Tin yake cewa la hujjata fihi ala tarjama, hadisin ba zai zama hujja akan tarjamar da wato unwanin da Imam al-Bukhari ya kulla babi da shi ba, li'annahu lam yaf'al dhalika mukhtaran, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da zabin sa abin ya faru ba, wa inna ma urida alaihi dhalika lil ma'na alladhi aradahu Allah min tanbih al-ibad. Shi dan an nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ne saboda hikimar da Ubangiji subhanahu wataala yayi nufi ta faɗakar da bayansa. Don haka kaga ba za ka daidaita wannan da wanda zai yi da gangan ba, da wanda zai yi da gangan ba. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Fathul Bari ya kawo abin da aka wasu malamai suka yi ta'aliki da shi akan maganar Ismaili, Da kuma maganar Ibn Tin. Daga Ismaili da Ibn Tin duk maganganunsu suna nuna cewa bai kamata Bukhari ya yi hujja da wannan hadisi ba, don akwai bambanci tsakanin abin da mutum ya yi da gangan da tsakanin abin da babu ganganci a ciki. Sannan abin da bambanci tsakanin mutumin da ya nufi hakan da wanda kuma bai nufi hakan ba. To shine ya ce akwai malaman da suka yi ta'aliki akan wannan, suke cewa wato uqiba bi anna al-ikhtiyara wa adamahu fi dhalika sawa'un min, da zabi da rashin zabi a nan duk ɗaya ne. Suka ce kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi masa haka ba da zaɓinsa ba baya nuna bambanci da wanda zai yi haka da zaɓinsa. Suka ce me saboda? Suka ce li'annahu la yuqarru ala batil fadalla ala anna mithlahu ja'iz. Sai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da duk ba mai kyau ba ba a dora shi akai. Inda a ce sallah mutum ya fuskanci wuta ya sallah abu ne ba shi da kyau, suka ce to ai da ba a dora Annabi sallallahu alaihi wasallam akai ba, tunda har aka haka ta faru Annabi yana sallah ko aka bujuro masa wuta, suka ce wanda ya nuna ya halatta. Don haka Imam al-Bukhari hujjar da yayi ta zauna daram. Suka ce kuma bambance wadda Ismail yayi tsakanin mutumin da zai yi da gangan da wanda zai yi ba da gangan ba, ce duk da cewa akwai ɗan ƙanshin gaskiya ko kuma daidai a ciki, sai suka ce amma dai abin babu bambanci, domin abin da ita tarjamar take nunawa shine mutum ya yi sallah wuta a gabansa. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yayi sallah an bijiro masa da wuta, shikenan inda suka haɗu da hadisin da tarjamar da Imam al-Bukhari yayi. Don haka babu wani abin da za a soke wa Imam al-Bukhari hujjarsa. To Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ƙarshe dai bayan ya kawo maganganun da ya kawo na malamai, sai yake cewa abin da ya fi kyau ni a wajena a ce Imam al-Bukhari da ya ƙulla tarjamarsa bai ce makaruhi ba, bai ce ba makaruhi ba, shi bai faɗi hukunci ba. Me ya ce a tarjamarsa? Cewa babu man salla wa qaddamuhu tannurun aw narun aw shay'un mimma yu'badu fa arada bihi Allah. Shi kawai abin da ya ce kenan. Babu da yake magana akan wanda yayi sallah a gabansa akwai tanderu na suya ko murhu ko wuta ko wani abu da aka bauta ba Allah ba, amma shi Allah ya nufa da sallarsa. Ya ce yayi daidai, ya ce bai yi daidai bai ce ai kaga bai fito ya faɗi komai ba. To kaga ba za a zo a ce an ci gyaransa ba. Ibn Rajab idan ba ku manta ba cewa maqsudin Bukhari shine ya nuna halacci. Ibn Hajar ya ce a nan za a iya faɗar haka, a ce Imam Bukhari bai fito ya faɗi wani abu bare har a yi ta wato kai ruwa rana, a yi ta musayan yawo akan wannan. Ya ce fa yahtamilu an yakuna muraduhu tafriqa, tana yiwa ya zama da Imam Bukhari yana so nan ya nuna bambanci tsakanin man baqiya zalika bainahu wa bain qiblatihi wa huwa qadirun ala izalati, mutumin da zai ga wuta a gabansa yana iya kawar da ita amma ya batta ta ci gaba da zama abin, ko ya zo sallah da wuta a gabansa kendir ko fitila, yana iya ya kawar da ita amma sai ya ki kawarwa. Da kuma wanda ba yadda zai yi, ya shigo haka gurin yake, haka masallacin yake, haka inda zai sallar yake, ba yadda zai iya canza wannan abu. To kamar Imam Bukhari ana yana bambancewa cewa na biyun shi ba makaruhi ba ne a haƙƙinsa, wanda wannan shi yayi daidai da hadisin da ya kawo. Na farko kuma makaruhi ne, wato ya kawo babu man salla wa qaddamu tanurun aw nar ila akhirih, dan ya ce wannan mas'ala tana da fuska biyu. Mutumin da zai iya kawar da wannan abun amma bai kawar ba yayi sallah, wannan yayi makaruhi. Wanda kuma ba zai iya kawarwa ba, ba yadda zai yi, haka haka take, to wannan bai yi makaruhi ba saboda hadisin da ya koro. Wannan shine abin da Ibn yake ganin shi yafi kamata a faɗa dangane da maganar Imam Bukhari.
Akwai wanda daga cikin malamai mutaakhirun wanda suka zo yan baya-baya, wani alkali Ahmad ibn Ibrahim As-Sarruji, ba Hanafi ne, yana da sharhin da yawa littafin Hidaya na Almargiyani. To a ciki ya ja da Imam al-Bukhari akan wannan, yake cewa la dilalata fil hadisi ala adam al-karaha, shi hadisin baya nuna cewa ba makaruhi ba ne, li'annahu sallallahu alaihi wasallam, don annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya uritu nar, an nuna min wuta, wala yalzamu an yakuna amamahu mutawajjihan ilaiha, ba dole ba ne dan an nuna masa wuta ta zama a gaban shi take yana fuskantar ta. Bal yajuzu an takuna an yaminihi aw an shimalihi, tana yi wa a damansa ne, tana yi wa a hagunsa ne, ko wani abu haka, ko can sama. Wa yuhtamalu an yakuna zalika wa lahu qabla shuru'i fi salat, kuma tana yi wa kafin ma fara sallar, an gama iqama kafin a yi kabbara harama ya ga abu. Saboda haka shi yana ga bai dace ma Imam al-Bukhari ya ka hadisin ya yi hujja da shi ba akan cewa babu karhanci. Amma menene maganar malamai da suka yi dangane da mutum ya yi sallah yana fuskantar wuta? Mafiya yawancin malamai sun tafi akan karhanci, cewa baya dacewa, makaruhi ne mutum ya yi sallah yana fuskantar wuta. Wanda ita ce magana Ibn Sirin cewa kariha salata ila tannur wa qala huwa baitu narin, ya karhanta yin sallah mutum yana fuskantar tanderu. A nan abin da zai shiga ƙarƙashin hukuncinsa irin su murhu. Sufyanu Sauri yana cewa yukrahu an yuda'a as-siraju fi qiblati al-masjid, makaruhi ne a ajiye fitila a alƙiblar masallaci. Wannan maganar Sufyanu Sauri, saboda fitila ma wuta ce. Amma Ishaq ibn Rahuya yana ganin as-siraju la ba'sa bi, babu laifi idan fitila ce, babu laifi idan fitila as-siraj, akwai as-siraj, akwai al-qindil, akwai as-siraj fitila mai ci balbal, akwai kuma al-qindil wacce ake ratayewa da irin su wannan kwayaye da muke sawa a saka kwai a alƙibla, kamar dai yana jin gasu nan dai, ko ba wuta bace. To Ishaq yake cewa as-siraju la ba'sa bihi, babu laifi a sanya fitila. Wal kanun akrahuhu, al kanun shine murhu, shi amma kada a zo a sallah ana fuskantar murhu. Kaga wannan mata yake gayawa, kana kai mai gida mai kai ka mai hada ka da murhu. Muhanna almajiri Imam Ahmad yake cewa na tambayi Imam Ahmad game da fitila ta a ci balbal da irin fitila ta ratayewa a sa ta alƙiblan masallaci. Imam Ahmad aka yi wa tambaya, sai ya ce akrahuhu, ni dai ba na son haka. Wa akrahu kulla shay'in hatta kanu yakrahuna an yaj'alu fil qiblati shay'an hatta al-mushaf. Shi Imam Ahmad ya ce ni dai ban nutsu ba a saka wata fitila a gaban alƙibla, ce saboda magabata sukan a saka komai a alƙibla hatta mushafi, hatta mushafi. Wannan magana Imam Ahmad ce. Ibn Qudama ya kawo ta a cikin littafinsa Al-Mughni. Na gani a cikin Mudawwana Malik yana cewa la khaira fi ja'ali mushafin fil qiblati yusalla ilayhi ko yusalli ilayhi, ba alkhairi sanya mushafi a alqibla ana fuskantar sa ana sallah. Wannan shi ma Imam Malik yana ganin haka. Ibn Umar yakrahu an yakuna bainahu wa bain alqiblati shay. Ibn Umar baya gamsuwa a ce ya saka wani abu tsakanin shi da alqibla. Al-Faraj ibn Sabbah al-Burzati wani daga cikin masu ruwaya daga Imam Ahmad, akwai tarjamarsa a cikin Tabaqat Ibn Abi Ya'la, Yake cewa Imam Ahmad yana cewa idza kana at-tanur fi qibla la yusalla ilayhi, in dai akwai tanderu al-qibla kada ayi sallah. Kana Ibn Sirin yakrahu an yusalla ila at-tanur. Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin at-Tabi'i al-Jalil, yana ga makaruhi ne ayi sallah ana fuskantar tanderu. A lokaci yayi, insha Allah za mu ambaci wajhul karaha, me yasa suka ce ba sa son haka. Za mu yi bayanin sa a karatu na gaba. Abinda muka yi na daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.